Kimiyya da fasaha a musulunci. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na kimiyya da fasaha a musulunci. Kamar yadda mai sauraro ya sani, shirin kimiyya da fasaha shiri ne wanda kan zo ma mai sauraro a wannan kafa, inda muke tattauna akan kimiyya da fasaha a musulunci. Kuma malaminmu a wannan makaranta shine alkali Dr. Lawal Sule Abdullahi Zaria. Allah shiga malam, assalamu alaikum.
Amin, alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To wannan shiri da za mu yi in Allah da shine shiri na 70. Allah shiga wata malam.
To har an kai haka?
Allah ya yi.
Haka fa za mu mutu ba mu sani ba.
To ya Allah kenan. Allah ya sa mu dace.
Allah ya sa mu cika da imani.
Amin, cika da kyau da imani.
Madalla. Ya amin amin.
To Allah shiga wata malam, wancan sati da muka tsaya kai mana magana, bayani gamsashe akan fa'idojin ƙasa, inda a ƙarshe bayan ka zayyano fa'idojin da ke cikin ƙasa har wato ka kawo aya cewa sai dai a yi ta faɗa amma ba za mu ƙure ni'imomin da Allah ya yi ma ƙasa ba.
Eh, ƙwarai kuwa.
To yau abin da nake so mu yi a karkata a kan shi shine wasu daga cikin musifun ƙasa.
To Allah ya kare mu.
Amin.
Eh, sai mu faɗa dan mutane su guda.
Yawwa. Eh, kuma akwai abubuwa da yawa da takardu da kila za mu yi wani ɗan bayani akan wannan shiri, saboda kila idan muka kai wannan muka gama za mu ɗan ɗauki wani hutu.
Eh. Na'am. Na'am.
Allah shiga mala.
Yau ni ma dai na ɗan ji daɗi.
Eh, dalili a'a.
Za ka bar nan bacci ne ko? A'a. To ba ka ce hutu ba?
Eh, dalili ko a'a, to ai mai sauraro ba zai so ka huta ba.
Kai ba ka huta kai ba ai. A to ni da ka duba za mu huta ba kenan.
Ba za mu huta ba.
To.
Amma ma'ana a nan, Allah shiga mala, akwai takardu da yawa, text messages da mutane da suke ta tambaya akan wasu abubuwa da suka shafi rayuwa 'yan adam.
Na'am.
Wato wannan ba wani abu ne ba, shine mafarki. Shin me matsayin mafarki a addinin musulunci?
To.
Menene addini ya ce, ko kuma gabaci me suka ce, yammaci me suka ce?
Haka.
Kuma ana iya cewa idan ka ga wannan mafarkin za ka iya cewa ga wani abu ko fitina ko rahama ko wani abu. Duk ire-iren wani abubuwan yana da tambayoyi da aka yana jin Allah shiga malam sun kusan 50.
Gaskiya mutane suna ta wannan magana.
Yawwa, to
Kuma abu ne, amma kowa na da ilimin sai dai bai san ya fassarar ilimin yake. Don kowa na mafarki.
eh, ƙwarai.
Da yaro ƙarami.
Ƙwarai da gaske.
To ba komai na.
To wannan so nake Allah shiga malam, za mu tsaya inda za mu iya tsayawa, amma kar ka manta cewa wannan darasi da muke yi na bayan ƙasa za mu wuce in Allah yarda, in Allah ya ba mu ara mana lokaci, za mu yi bayani akan abubuwan da suke a doron ƙasa. Za mu yi magana akan wato rahama da kuma har ta mala'iku, rayuwar mala'iku da yadda suke da inda suke da yadda suke kominsu. Wannan sai dai mu tafi da shi a hankali a hankali. Ina yi ma mai sauraro wato kamar shimfiɗa ne don a san shirye-shirye da muke da su in Allah ya da a wannan shirin.
Na'am. Haka.
Amma yanzu masifin ƙasa
Na'am. To.
su nawa ne? Ko su ma ba su ƙidayuwa?
To masifun ƙasa ai su ma suna da yawa gaskiya.
To sai mu ɗan ɗauki wanda za mu iyawa mu bar mu Allah saura.
To, masifun ƙasa masaibul ardi kenan. Masifun ƙasa as calamities. Masifun ƙasa suna da yawa. A kimiyyance da suke faruwa dama wasu darasin ma mun ɗan tsakuro wasu abubuwa.
Eh,
Amma kuma yau tun da su ne za a yi maganan su tsantsagwaron su, in mun ji irin su kuma sai ya sa mu gode ma Allah.
Allahu.
Ko dai a rayuwar ba mu taɓa ganin irin wannan ba, sai dai mu ji labari a wasu wurare, su ma Allah ya kare su ya ƙara kiyaye mu gaba ɗaya.
Amin.
To suna da yawa. Kaga akwai tsaguwar ƙasa, tsagewar ƙasa.
Shi ne kamar girgiza?
A'a, ita tsagewa ce.
Kawai za ta tsage.
Eh, ta sha bamban da girgizan ƙasa.
Me ya bambancin su?
Yawwa, ai girgizan ƙasa kamar yadda na yi bayani can baya, sai ƙasan ta yi girgiza sosai, ta jijjiga wanda yake kanta da gine-ginen da ke kai su rurrushe da abubuwa da yawa, to girgiza kenan.
Sannan take tsage.
Tsagewa ko kawai abu za a ga tsaguwan ne kawai ya tsage, kamar tukunya ta tsage.
To, shi bai da illa sosai.
Eh, bai da illa sosai, amma kuma yana da illa wani lokaci da za a samu black hole.
To ya To, daga nan kuma
wanda duk abin da ya zo kuma zai Perishin, ya lalace.
Zai ruza.
To kaga akwai wannan. Suratu Qaf Allah ma ya faɗi irin wannan. Akwai nan na duniyan da ke faruwa daga lokaci zuwa lokaci, akwai ma na ƙarshen duniya ana samun wannan, inda Allah yake cewa yawma tashaqqaqul ardu anhum sira'an zalika hasrun alaina yasir. Suratu Qaf aya ta 44, wato Qur'ani sura ta 50 aya ta 44. Ko lokacin da ƙasa za ta tsatsage, ko dai Allah ya turo masifu, in ya turo masifun ta tsage wasu a wani wuri, ko kuma a ƙasan a samu wurare da yawa a duniya da yawan nan. Kuma yanzu haka ana samun waɗannan kawai haka kawai.
Sai kawai ƙasa ta tsage.
A kawai mutane suna tafiya sai kawai ƙasan ta tsage.
Sai su rubza.
Sai su zo su rubza ko ta abin nan. Akwai rubtawa, wannan tsagewa nake magana, ina ban dan ka san shirin mu kimiyya da fasaha ne.
Na'am.
To shi yasa muke amfani da kalmomi na fasaha inda suka dace.
Tsagewa.
Eh, tsagewa. Tsagewa daban da rubtawa.
Eh, rubta an tafi.
Saboda haka tsagewa yanzu muke magana.
Na'am.
To ƙasa takan riƙa tsagewa. Wani lokaci in ta tsage, in ta shiga can ƙasa irin wajen na wat ɗin nan da muke magana, ƙwallon ƙasa na ina ko da su auta ko har zafi zai iya fita. Shine akan iya samun aman wuta. In kuma tsagewa mare zurfi ne dai ta tsage amma ba ta yi abin nan ba. Za ka lura a hanyoyi masu 'yan safiyan hanya suna samun irin wannan. Amma yawanci masu wucewa su sai su dinga gani su sai, amma wasu ma su ta zargin gwamnati ta ki gyara wurin ko kaza kaza kaza. Ai ta gyara wuri yana tsagewa, ai ta gyarawa yana lalacewa.
Haka ne.
Ka gani?
Ha a can fa.
Ha a can fa wurin da sauransu.
Ƙwarai.
To kaga akwai wannan.
Ƙwarai, a ce aljanu ne.
Abu ya tsatsage ya lallace ya kaza ya kaza. To kaga ita ma wata masifa ce da Allah yake saukarwa. Sannan bayan haka nan akwai inda ma Allah ya faɗi shi ma a suratu Abas aya ta 26, an nasa babbanal ma asabba, muka sa ruwa da yawa, sun mashaƙaƙnal arda shaqqa, muka tsatsaga ƙasa tsagawa. To wannan shi kuma ta ni'ima ne. Tsagawan iyaka zaka iya ganin daga nan zuwa nan wuri kaza ne.
To na gane.
Daga nan zuwa nan wuri kaza ne. Ko foundation ne ma yanzu mutum zai foundation zai zo ya tsaga ƙasan aiko ya yi wannan, ko kuma ya fitar ya ce to daga nan daidai nan nawa. Kaga masifa ce wani lokaci, kuma wani lokacin fa'ida ce.
Fa'ida ce.
Ita ma ta wannan. To wannan irin masifan da ke samun ƙasa kenan. Kashi na ɗaya kenan, tsagewar ƙasa. To shi wannan mai sauƙi ne, yawanci zai faru ba sanannen ciki kuma ba a cika ma lura
da abin ya faru ba.
Ba yi da tasiri mai yawa Kamar waɗanda ke nan gaba za mu shiga.
kamar sauran. Haka.
Misali na biyu, girgizan ƙasa, wanda mun yi magana.
Mun yi magana.
Haka ita ma masifa ce.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka ita kuma tana faruwa daga lokaci zuwa lokaci. Alhamdulillah yanzu duniya an ci gaba, globalization, za a gani a talabijin, za a gani a intanet da sauransu.
In za a yi ko ana ta hasashe.
An yin kaga yadda ƙasa ta rugurgushe, ta tsatsage.
Na'am.
Da ta yi girgizan, gini ya rubuta ya rusa, kwalta in ya samu inda yake da kwalta, kai kwaltan an daddake shi an huje shi, mota in daidai lokacin tana tafiya ne wata ma kaga an girgije ta, ta tunkuɗe ta, ta rushe motan ta faɗi, gini ya faffaɗi, girgizan ƙasa. In jiragen ruwa ne ma suna tafiya aka yi ta daidai girgizan teku, shi ma ya yi watsi da su. Duk masifa ce ta ƙasa. To wannan girgizan ƙasa kenan. Sannan akwai ma na ranar tashin alƙiyama. Iza zulzilatul ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddisu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha yawma idhin yasduru an-nasu ashtatan liyuraw a'malahum.
Zilzalaha. Tashin hankali.
Kaga suratul zilzal girgizan ƙasa ne shi ma wannan. Wanda wato Qur'ani kenan, sura ta 99 aya ta 1 har zuwa inda muka karanta. Akwai irin ma girgizan ƙasan Allah ya faɗa, ya nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Suratul Hajj kenan aya ta 1. Inda Allah ya ci gaba, yau tarawna hatazhalu kullu murdi'atin amma arda'at Wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha wa tara nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azaban lahi shadidun.
Allahu akbar.
Azaban Allah mai tsanani ne. Kaga duk girgizan ƙasa ya shafi irin wannan masifu ce, masifu ne da suke samun duniyar ƙasa. Alhamdulillah, sai ya zama nan yankin Afirka ba mu da wannan kasan. Can baya mun yi bayanin yadda masu malaman kimiyya suke ganin yadda kifi-kifin ƙasa yake. Suna ganin kifi-kifi ne, saboda haka mu muna tsakiyan kifin da ba ma samu wannan Wannan fitintunan.
wa'annan fitintunu haka.
Shekarun baya can an taɓa ɗan faɗin ɗan menene akan ce jita-jita. Ana jita-jitan wai an samu girgizan ƙasa. Amma nan da nan rahotannin baya sai suka girgizan ƙasa ba ne.
Suka ce ba ita bace, ƙwarai da gaske.
To kaga duk akwai irin wannan. To wannan a ɓandaurin ƙasa kenan ake samun wannan masifa. To ka san mun yi maganan kuma girgizan teku, tsunami ɗin nan.
teku.
Tsunami wanda kalma ce ta Japanawa da suke amfani da shi. To kaga girgizan teku shi kuma daga teku ne wannan abubuwan da suke tasowa ƙasan teku motsin. Wanda yake za ka ga in an samu wannan girgizan ƙasan, to daga nan sai a samu ambaliya na ruwa.
Na ruwa.
In aka samu ambaliya da igiyoyin ruwa, sai su zo su yi ta murɗawa kuma.
Har su shigo gari. Su zo bakin iyaka.
Abin da ke kai Jiragen ruwa za su iya tuntsar da su. Saboda haka igiyoyin ruwa suna zuwa waje a humul mawju min kulli makanin. Suratu Yunus aya ta 22 yana samuwa. In ka je ko yanzu under normal circumstances ma kana tafiya a cikin ruwan teku a ƙaramin jirgi, idan babban jirgi yana nesa da ku ya zo, zai riƙa igiyar ruwan nan yana murɗa yana murɗa, zai iya zuwa haurin ku sai kun ji tasirin abin.
Kwarai da gaske.
Ballantana 'yan kwale-kwale aka hau.
Aba.
Sai ga kwale-kwale wani lokaci har yana sama yana ƙasa.
Kwarai da gaske.
Toroko zai riƙa yi sai addu'a.
Kada ya juye.
Su ma masu jirgin wani lokaci suka, musamman in suka hangi irin inda kwale-kwale sukan ɗan rage gudu, amma duk da haka sai kaga jirgin nan ya ta tambotsi ƙananan jirage masu inji da marasa inji, saboda yadda igiyar ruwa kaga ruwa ne, amma kuma ruwan shi ma masifa ne a wannan igiyar, kuma yakan kada da ƙananan jirgi. Saboda haka kaga shi su ma wasu masifu ne, ga ruwan ni'ima ne amma kuma ya zamo igiyar ruwa kuma masifa ce.
Amma kuma gashi.
To kaga akwai wannan. Sannan bayan wannan akwai aman wuta wanda muka yi bayani a baya, volcano, barakin.
Na gane,
Shi ma duk masifu ne da ke samun ƙasa, wanda mun yi bayani a shirinmu na baya da yadda abubuwan suke faruwa. To sannan akwai rubtawan ƙasa. Shi ne muka ce akwai bambanci tsakanin tsagewar ƙasa da rubtawar ƙasa.
Eh, shi ma Da rubtawa.
Rubtawar ƙasa kawai haka kawai ne ana zaune sai ga wani area Mai faɗi kawai ya ƙasa kawai.
Kawai ya wace. Subhanallah.
Zai ƙasa ne kawai.
Ya rubta.
Eh, ya rubta. Akwai za ka ga mutum yana tafiya kawai, yana tafiya akan ƙasa da ƙarfin da sai kawai ya taka kaji ya faɗa ya ƙasa, ba kuma wani ya haƙa ba.
Kuma kawai ta koma.
Eh, ba wani ya ma wurin wani lumbu-lumbu ba.
Allahu.
Ko mota tana tafiya akan titinta kawai sai ta rubuta ta ƙasa. Ko jirgi irin jiragen nan na ƙasashen duniya masu gudun gaske, ya wuce ɗazu, ya wuce jiya, ya wuce shekaran jiya lafiya, yana zuwa kawai a guje sai ya rubta ya shige.
Shi kenan. Jirgin ƙasa.
Eh. To wannan rubtawa kenan. Kuma Allah ya faɗi irin wannan. Ka san Ƙaruna, kissan Ƙaruna? Ƙaruna da ya zamani da Annabi Musa. Inna Ƙaruna kana min qaumin Musa fa baga alaihim.
Wanda ƙasa ta haɗe.
Eh, wa atena. To ba haɗewa ba ne, rubtawa ne nake son in ce.
To.
Eh, shi gidan shi rubtawa yi.
To.
Shi kuma haɗiye shi ta yi, haɗiyewan amma na nutsewa. Dan haɗewa shi kuma akan zo ne a yawa a buɗe a shigar da shi. To shi yana kan ƙasan ne amma ya shiga nutsewa.
Ya nutse.
Eh.
To fa.
To kaga akwai wannan, ai shine ma Allah yake cewa wa min fahasabna bihi wa bidarihi al-arda. Shine sai muka rubuta da shi da gidan shi duk suka fada suka nutse a hankali. Ka san kissan Annabi Musa alaihi salam da yake a Suratul Qasas ɗin nan?
Na'am.
Ai lokacin da shi Annabi Musa da annabi da Ƙaruna, Annabi Musa da Ƙaruna, da irin abubuwan da ya yi ma Annabi Musa da kuma ya yi ma wa'azin Annabi Musa cikas.
Ai lokacin da aka aiko an ce ya umarci, an ba shi daman ya umarci ƙasa, shi Annabi Musa kenan, ta yi abin da yake so da Ƙaruna, ya ce to ƙasa ta kama shi.
Eh. Ƙwarai.
To da ƙasa ta kama shi yana nutsewa ne ai. Tun ƙasa tana kama shi zuwa daga idon sawu zuwa gwiwa zuwa, yana ta roƙon Musa ya yi haƙuri, ya yi haƙuri.
Na'am. Eh, ka koyi mana wannan bayani.
Annabi Musa ya yi haƙuri, ya yi haƙuri, eh.
Ya ƙi.
Har ta zo ta haɗiye shi, wato ta nutsar da shi, ya nutse. To haka kuma gidan shi, daga nan sai annabi Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba Annabi Musa alhamar. To kuma za a ce ai ya ta Annabi Musa ya sa an hallaka Ƙaruna dan ya gaji dukiyar shi ne, sai ce dukiyar ita ma ta nutse kawai, sai suka shiga nutsewa.
Don ya ci dukiyar shi.
Ka kusan Allah ya ba Ƙaruna dukiyar da mabuɗan taskokin dukiyar ƙattan mutane ke ɗauka saboda yawan mabuɗan da nauyin su.
Saboda girma.
Wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu bil usbati ulul quwwati iz qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin wabtagi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah wa la tansa nasibaka min ad-dunya. Haka Alqur'ani Allah ya bayani. To kaga wannan
Baka fassara ba.
wato Ƙaruna ya kasance cikin al'umma Annabi Musa ne. Mun ba shi taskokin dukiya, ma inna mafatihahu latanu bil usbati ulul quwwa. Mabuɗan taskokin, ba fa taskokin ba, mabuɗan buɗe wurin kawai mutane ne ƙarfafa ake ba su ma su gagara ɗauka, da ƙyar suke ɗaukan mabuɗan. Saboda haka har mutane suna cewa kakka dinga yawan alfahari, kakka dinga yawan alfahari, Allah baya son masu ta alfahari. Abinda Allah ya baka ɗin nan nemi lahira da shi, kakka manta rabonka a duniya. Wa ahsin kama ahsana Allah, ka kyautata kamar yadda Allah ya kyautata maka. Amma ka san ya ce ne wai shi an bashi ne saboda ilimin shi. Da nawa suke da ilimin ba su samu dukiyan ba?
Shi Allahu akbar kabira.
Ka gani?
Eh.
Saboda haka waɗannan su ne ni'imomin da suke da ko masifin da sa iya faɗawan mutane su lura da wannan.
Masifun ƙasa. Na'am.
Kuma kai a duniya kowa na gani yanzu dai. Mai mulkin mulki ya zama ya koma kuma shine ƙasan ƙasa. Yana neman yancin ma da ya wala ne ya kasa. Duk ga nan ko yau ka gani a talabijin shugaban wata ƙasa ba sai mun faɗa ba.
Na Brazil ma ka faɗa?
An kai na to kai ka faɗa ɗin.
Eh.
Ai kana da lasisi babba ba da irin nawa ba. An tsare shi, an wannan da ko da shi ake ta shi ai wannan.
Ana ta rikicin kotu.
To ka gani? Saboda haka duk duniyar nan mu lura darasi ne a duk komi da komi. Saboda haka sai mutum ya zama ba komi ba ne a duniya. To kaga akwai rubtawar ƙasa da ake samu. Wa minhum man khasawna bihi al-ardh wa minhum man agraqna. Wanda aka rubuta da su wanda ake nutsar da su na ambaliya kamar suratul Ankabut kenan. To duk akwai waɗannan wanda suke Allah shine yake kaddara masifun da suke.
Eh. Na'am.
Sannan bayan haka nan akwai rubuta wanda Allah ya magana a irin na suratu Saba, inna sha nahsibihimul arda. Akwai irin afa amintum an yahsiba lakum janibal barri aw yursila alaikum hasiba, irin suratul Isra'i aya ta 68. Duk akwai waɗannan. To duk masifu ne da suke aiko ma ƙasa. To bayan wannan ma akwai goguwa. Eh, goguwa.
Guguwa ƙwarai.
Goguwa, akwai goguwa kuma akwai ta ƙasa, akwai ta teku.
Hurricane.
Eh, ga ta ƙasa ta
Hurricane Katrina suke komi. Na'am.
yawa irin kafirin da suke cewa hurricane da ake samu. To kaga akwai wannan. A guguwan nan ita kan zo da yanayi da yawa. Kaga
Yawwa, Allah shiga ta malam, akwai wata guguwa da akan yi muna yara sai a ce aljanu ne.
eh
Guguwa da za ka ga ta yi samarya ta zo ta wu ta round ta round ta round ta round sai ta sama kuma sai ta gudu.
eh
Yadda za ka ga ta zo da gudu za ka ga har in ka zo tsallaka in kana tuƙi in ka zo sai a ce ka yi ham.
eh eh duniyar gabashi suna fassara su da aljannu ne, amma duniyar yammaci suna fassara su da haɗuwan sinadarai ne na halitta da ake samu in sun haɗu sai a samu wannan iska.
Eh.
Amma mu yanda muke cewa shine duka suna faruwa. Akwai na aljannu, akwai na kuma haɗuwan halittun da Allah ya haɗa ne guguwan sai ta tashi.
Aljanun faɗa suke ne ko kawai me yasa suke kokowa?
Tun nuku faɗan Iblis.
Eh, yawa shi ne tambaya.
Kaga misali guguwan nan na ƙasa da yadda ko akwai ayoyi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa. Misali kaga kamar rihin fiha sirrun asabat harsa qaumin zalamu anfusahum fa ahlakatu.
Irin Suratu Ali Imran aya ta 117. Akwai aw yursila alaikum hasiba, Suratul Isra'i aya ta 68. Akwai am amintum man fis samai an yursila alaikum hasiban fa ta'lamuna kaifa nazir, Suratul Mulki aya ta 17. Duk Allah yana magana ne akan yadda guguwa ta kan taso. Dubi Adawa da Samudawa. Ai kaga da su da guguwan ne.
Guguwa ce ƙwarai da gaske.
Ta taso, duk ƙarfin gini, duk menene, ta rusa shi. To dubi da yanzu ga iska, dubi iska fa. Ga ta dai mai raushi.
Amma kuma Ta ɓanna.
amma ta zo ta ɓanna. Har yanzu ga yana. Jiya nake gaya ma wani makwabci na, nake cewa yi maza ka gyaggyara ginin ka, saboda in iskan damina ta taso tana iya zuwa ta kwashe Eh, saboda haka duk irin waɗannan abubuwan ne.
yana iya ɗaya kwana.
Kaga ni'ima ce, amma kuma tana iya zama masifa.
Masifa.
Komi yawa zai ginsa. To duk masifun da suke faruwa a bayan ƙasa ne, ko su fito daga ƙasan ko a birbishin ƙasan su taso su zo su yi ɓanna. Kaga akwai wannan. Akwai jaura.
To, sanyi.
Yawa!
A ce jaura ta wuce.
Jaura ta zo ta wuce. To jaura ɗin nan ita ma shi ma masifa ne.
Haka ne.
Masifan tana samuwa irin wannan. Wa yunazzilu minas sama'i min jibalin fiha min baradin, da kuma ila fihim rihlatash shita'i was-sayf. Bayan zafi akwai sanyi, tsananin sanyin kenan, shine jaura. To kaga akwai zafin kuma. Zafi kuma ga yanayin irin inda Allah yake faɗa ila fihim rihlatash shita'i was-sayf. Kaga Suratu Quraish. Kuma akwai ma inda ma suka riƙa abin nan, munafukai suka riƙa kore sahabban manzon Allah, suka ce musu La tanfiru fil harri.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kar ku riƙa fita ana zafin nan ku ce za ku je yaƙi tare da manzon Allah da annabi. Su ba su ko wani lokaci ma ba sai sun ce manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka aka ce ba su ansa, qul naru jahannama ashaddu harra, Suratu Tauba aya ta 81. To kaga akwai wannan. Kuma har ma Allah yana faɗa mana ni'imomin, waje lakum sarabila taqikum har aka sanya muku kuna amfani da wanduna da rigunan da sukan sa don su kare ku daga zafi, tsananin zafin nan. To kaga zafi iri-iri su ma masifa ne.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka in suka zo kuma haka za a zauna cikin zafin nan, amma duk da haka akwai wasu ni'imomin kuma, wasu abubuwan halittun ta haka suke jin daɗi. To sannan bayan wannan akwai ambaliya. Kaga ga irin su ruwan tufan da annabi Allah tabaraka wa ta'ala ya ba annabi Nuhu a zamanin shi. Aka yi ruwan tufana wanda komi ya abin ya hallaka. Har ma da labarin da suke tattaunawa da ɗan shi annabi Nuhu da ɗan shi da yake cewa ya bunayya irkab ma'ana wala takun ma'al kafirin. Qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma'i. Qala la asima al-yawma min amri llahi illa man rahim. Wa hala bainahum al-mawj fa kana min al-mughraqin. Suratu Hud aya ta 43.
Haka ne, ƙwarai da gaske.
Kaga akwai wannan masifa ce ita ma da take zuwa bayan ƙasa.
Haka ne, ƙwarai da gaske. Ambaliya.
Ambaliyar ruwa irin na tufana, akwai zaizayen ƙasa.
To.
Zaizayen ƙasa ita ma masifa ce. Saboda haka ana samun zaizayen ƙasa daga lokaci zuwa lokaci. Kasan can mun yi magana bayan muke cewa ƙasa ma tana raguwa.
Eh, ƙwarai da gaske.
Saboda haka ga ma ayan Alƙur'ani Allah ce awalam yarau anna na'til arda nanqusuha min atrafiha. Ba sa ganin muna zuwa a ƙasa mu riƙa rage ta daga gefanta, in ji Allah. Suratul Ra'd aya ta 41. Afala yarawna anna na'til arda nanqusuha min atrafiha, shi ma akwai wannan can awalam, nan kuma afala. Suratul Anbiya aya ta 44. Qur'ani sura ta 21. Kaga su ma masifu ne da ake samu a ƙasa. To duk waɗannan masifun da suke sauka na bayan ƙasa, wasu ni'ima ne, wasu kuma ba ni'ima ba ne. Don sun fi zama masifu.
Wasu ni'ima ce in ta yawa sai su ta birkice.
To ga fari.
Ƙwarai.
Drought. Shi ma fari shi ita ma masifa ce.
Ƙwarai da gaske.
A samu rashin ruwa, ana neman ruwa, ana neman ruwa, babu.
Ba komi.
Eh, bayan farin ma kuma a samu fari.
Ƙwarai.
Eh, da fari da fari duk masifu ne.
Ƙwarai da gaske.
Wato fari na halittun da suke na ƙananan tsinnaku da menene, halittu, ƙananan halittu da suke
Pests, Ai har da ma wasu tsuntsaye masu baƙin baki ne ko jan baki.
Jan baki.
Yawwa,
Eh, irin su jan baki da sukan zo su kuma su cinye abincin ne. To da kuma masu zuwa su ɓata.
Haka.
Duk gasu nan, kaga duk masifu.
Ga makwari.
Ga su, to ga su makwari, duk masifu ne na bayan ƙasa.
Kuma ni'imomi ne.
Dama Allah Eh.
Tunda makwarwa ai
Fari ɗin nan wuri ya kafe ba ruwa. Ga Allah yana cewa qul ara'aytum in asbaha ma'ukum gauran faman ya'tikum bima'in ma'in, Suratul Mulki aya ta 30, Allahu rabbul alamin.
Na'am. Kamar ya tekun ma'i ko haka ne ƙwarai da gaske. Na'am.
To kaga duk waɗannan akwai su goguwa ɗin nan, amaluhum karamadin ishtaddat bihi fi yawmin asif, surati Ibrahim aya ta 18. Ga fa yursilu alaikum qasiban min fariqakum bima kafartum, suratul Isra'i aya ta 69. Duk Allah yana nuna mana da wonin da gargaɗin Allah yana iya sako masifan shi ko ta ko ina. Can wa in tu'uddu ni'matallahi la tuhsuha. To nan ma ga masaibul lahi, su ma ba iya ƙididdige su da yawa.
To Allah ya samu dace.
Amin amin.
Allah shi kyautata.
Amin amin.
Allah shiga wata malam.
Na'am.
Muna godiya ƙwarai da gaske.
To.
Lokaci yayi da za mu dasa aya a wannan shiri, sai kuma sati na sama in Allah ya kai mu.
To Allah shi kai mu lafiya.
Amma sati na sama idan Allah ya kai mu, sai in ce mai sauraro a tara domin za mu ɗauki wani nau'i, wato za mu ƙoƙarin ansa tambayoyin da mutane sukan yi akan wato mafarki a addinin musulunci da kimiyyance.
Haka.
Da abin da West da kuma East, wato gabaci da yammaci suka yi.
Haka.
In Allah ya yarda, sai in ce mai sauraro a tara domin kama san meye mafarki, ya ake gane mafarkin, kuma meye matsayin mafarki a addinin musulunci.
Haka. To Allah ya ba mu ikon yi. Allah kuma ya kai mu lafiya.
Alƙali Dr. Lawal Sule Abdullahi, muna godiya.
Madalla.
Jama'a, nan za mu dasa aya wannan shiri na kimiyya da fasaha musulunci a wannan lokaci. Muna godiya ƙwarai da gaske ga shi babban malaminmu, wato alƙali Dr. Lawal Sule Abdullahi Zaria. Sai kuma sati na sama in Allah mai kowa mai komi ya kai mu. Kar a manta, wannan shiri ba mun dakatar da shi kenan ba, za mu ɗauka lura da za mu ci gaba a cikin wato nau'o'in da muke, wato a masifin ƙasa. Za mu dawo domin tattauna ko kuma ce malai mana bayani akan wasu al'amura kuma da ke suka shafi ƙasa da halittun da ke doron ƙasa, da kuma in ma tafiya ta tafiya za mu kai haga cikin mala'iku da sauransu. Amma muna godiya ƙwarai da gaske Ahmad Asad ɗan kuma da ya ɗauki wannan shirin, da kai mai sauraro domin tagomashin da muke samu, takardu da text messages da kuma bayan da addu'o'i da ake. Allah ya saka da alkhairi. Allah kuma shi samu dace mu ci gaba da gane abubuwan da ake koya mana. A nan Abba Zayan, a madadin shi alkali Dr. Lawal Sule Abdullahi da sauran dukkan wanda suka agaza kawo muku wannan shirin, nake mana fatan alheri. Sai sati na sama in Allah mai kowa mai komi ya kai mu. Jama'a, Allah shi ba mu alkhairi.